Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidan Mu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau zan yi magana ne akan wasu nasihohi. Idan muka yi duba akan abubuwa da yawa, za mu ga suna da abubuwan da suke jawowa. Wa shine abin da za mu tattauna a kai. Abu na farko shine wasa idan yayi yawa yana kawo shagala. Abu na biyu kuma, idan surutu yayi yawa yana kawo ƙarya. Haka idan ƙarfi yayi yawa yana kawo cin zali. Idan son dukiya yayi yawa yana kawo cin haram. Sannan kuma haka zalika kuma idan wayewa ta yawa tana kawo ƙauyanci. Idan kuma roƙo yayi yawa to yana janyo wulaƙanci. Idan jahilci yayi yawa shi kuma yana kawo kafirci. Idan tunani yayi yawa shi kuma yana kawo yawan damuwa. Sannan idan saɓon Allah yayi yawa yana kawo mummunan ƙarshe. Haka zalika kuma idan son mulki yayi yawa yana kawo girman kai. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kar ku manta ku kasance tare da ni domin jin wasu daga cikin shirye-shiryen namu. Assalamu alaikum warahmatullah.